Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa, kashi na 35. Wanda marubuciya Umma Mu'azzam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Gentle Multimedia domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Daga nan hanyar gida ya ɗauka, suna isa suka fito daga motar inda ya kaka take bin lahirin gidan da kallon bakunta. "Ku zo mu je ku fara gaishe da babanmu," suka tsinkayi muryarsa bayan ya kulle motar. Shi ya shige gaba suka doshi kyakkyawan ginin da yake tsaye a saitinsu. A bakin ƙofar ya ce su tsaya ya shiga ya sanar da shi tukun. Nan suka tsaya duk su ukun har da Rahima. Bai jima bai musu izini su shigo yana daga ciki. Tsayawa suka yi daga baya har sai da Rahima ta fara shiga sannan suka bi bayanta. Hannuwansa a sarƙe, babban falo ne tafkeke. Don haka nan suna shiga taku biyu suka yi ya kaka ta durƙusa bisa kafet ɗin da yake malala a ɗakin tana mai fuskantarsa. Fahimtar hakan da Falmata ta yi yasa ita ma ta zube gwiwarta a ƙasa suna masu gaishe shi. Da murmushi a fuskarsa ya ce, "Ku shigo, ku shigo, kar ku tsaya daga can, ku zo daga nan." Ya musu nuni da kusa da shi a ƙasa inda Rahima ta zauna. Tasowa suka yi suka dawo inda ya nuna musu, sannan suka sake gaishe sa kansa sun kuyi. Ya amsa musu fuskarsa sake yana mai musu kallon tsanaki. "Daga wani gari kuke?" ya tambaye su. Mai rambiri ya kaka ta amsa masa, ya maimaita tamkar yana nazarin sunan. "Ina iyayenku?" Nan ya kaka ta bashi takaitaccen tarihin rayuwarsu. Ya tausaya musu sosai, a ƙarshe ce su saki jikinsu, insha Allah zai kula da rayuwarsu gwargwadon ikon da Allah ya bashi, muddin suka tsaya akan gaskiya. Daga haka ya ba su umarnin tafiya ɗakin da yake gefen na Rahima wanda yake rufe babu komai a ciki. Sai shimfiɗar kafet nan Dr. Hamza ya gyara musu. Aka sa musu labule da katifu madaidaita biyu, sai katon wardrobe mai ƙofa shida, sai fanka da kwai. Akwai ban ɗaki a ciki, babu laifi ɗakin ya yi kyau musamman a wurin siya kaka da ba su taɓa shiga ɗakin da ya kai hakan sun kwana ba tun da suke a rayuwarsu. Don haka su yau ran su fes za su yi kwanan ƙarƙashin fanka bisa lallausar sabuwar katifar da ta ji sababbin shimfiɗu har da tattausan matasai. Biya Murad Yusuf ne a tsaye kan ɗan wani dutse, waya ce a hannunsa yana ta faman neman layin Hajiya Umma fiye da mintoci 20 amma ya gagara samunta. Yau kwanaki 2 kenan rabansa da su gaisa da gida, ya san duk inda take yanzu hankalinta yana gare shi. Duk da ta san cewa a yanayin aikinsu akwai haka, wani lokacin suka rasa samun layin wayarsa muddin an ka tura shi wani wajen da yake da matsalar hanyoyin sadarwa. Kamar da yadda ya faru a yanzu, wajen da aka matso da su san babu kyawun hanyar sadarwa, saboda ya sake nesa sosai da cikin gari. Cikin sarƙoƙin daji ne da yake gab da bakin bodar da ta raba tsakanin Nijar da Najeriya. Babu mahalukin da ya sai san da mutane a wajen sai fa jami'an tsaro 'yan uwansu. Motsin da ya ji daga ƙasan dutsen da yake tsaye bisansa, wanda ruwa yake bulbula ta tsakaninsa, ya sanya shi ɗan rankwafawa ya leƙa zuwa ɗan kwarin da ruwan ke bi. Yake lulluɓe da bishiyoyi da koren tsirrai shar. Nan ya hango wata barewa tana tsaye a kan ‘yarta wacce alamu ya nuna yanzu ta haife ta, domin sai faman lashe ‘yar take tana ƙoƙarin ɗago ta ta tsaya bisa ƙafafunta. Mafarkin da yake jere a kwanaki biyun nan mai yanayin kama da halin da ya ga barewan nan ciki shine ya dawo cikin tunaninsa. Kwanaki 2 kenan a jere yake mafarki da wata barewa tare da ƙaramar 'yarta. Maharba sun biyo su, sai faman gudu suke, a sanadin haka ya sa uwar ta faɗa a rami.
'Yar kuma ta wuce da matsanancin gudu. Da ya wuce nan 'yar jaririyar barewar kamar ta. Gabansa 'yar kyakkyawar barewan take zuwa ta tsaya, shi kuma ya sunkuya ya ɗauke ta zuwa jikinsa tare da juyawa ya fara gudu da ita. Maharban na sake bin sa a ƙoƙarinsu na son ganin sun karɓe 'yar barewar daga hannunsa. Tsumu ya tsira wa barewar idanu yana son samun fassarar mafarkinsa. Ƙarar wayarsa ita ta ja hankalinsa ga barin kallon barewar, ya mai da dubansa ga fuskar wayar da fatan ganin kiran da Hajiya Umma ne. Sunan Tafida ne ke yawo bisa fuskar wayar da 'yar fara'a bisa fuskar shi, ya kara wayar a kunnen shi. Gaisuwa suka yi irin ta aminan juna da suke tsantsar ƙaunar junansu. Daga nan suka ɗora hirarsu a kan lamuran da suka shafi aikinsu. Biya Maraɗi Yusuf ke tambayar Tafida ya ya ga lambarsa ta Nijar ce maimakon ta Sudan, saboda shi ma watanni 2 da suka wuce an tura shi Sudan akan aiki. Ya ba shi amsa da cewar ya gama satuttukan da aka tura shi ya yi, har wani ya amshi bakin aikinsa. Nan biya Maraɗi Yusuf ya tambayi lafiyar mutanen fada baki ɗaya, daga ƙarshe ya nemi da Tafida ya haɗa shi da Hajiya Umma su gaisa idan ya shiga gidan, saboda ya gagara samun ta a waya kwana 2 kenan. Ya ce mai shi ma tun jiya yake gwada layukan na Yusuf, da ƙyar ya samu nasarar samunsa a yanzu. Nan suka tsaya akan zai tafi fada ya kira shi, ya haɗa su da Hajiya Umma, idan kuma har bai same shi ba zai isar da saƙon gaisuwarsa gare ta tare da mai martaba baki ɗaya. Har sun yi sallama ya sake tsinkayo muryar Tafida inda yake cewa, da farko na yi niyyar na maka bazata, to amma na gaza haƙurewa. Watanni 2 masu zuwa zan shigo Najeriya bikin Ilyas wanda za a yi cikin babban birnin Najeriya, wato Abuja. Da murna Yusuf yake bayyana farin cikinsa, ya san Ilyas abokin aikin Tafida ne da suka aiki tare da Mogadishu. Asalinsa ɗan Najeriya ne da ya kasance babban sojan sama, shi ma zai so halartar bikin Ilyas ɗin ƙwarai da gaske tare da farin cikin haɗuwar da za su yi da amininsa wanda suka kwashe kusan watanni 7 ba sa tare. Sauke wayar ya yi daga kunnensa bayan sun yi sallama da Tafida, bai sake bi ta kan barewan nan ba, ya kaɗa kansa ya bar wajen. Kwanakin da suka biyo bayan zaman su ya kaka a gidansu Dr. Hamza kwanaki ne mafiya jin daɗi da walwala a gare su. Baki ɗaya rayuwarsu sun gyagije, sun yi fes da su, tamkar dai ba su taɓa shan wata wahalar rayuwa ba. Dr. Hamza ya yi bajinta sosai ta yadda ya ɗau nauyin duk wasu lamuransu na yau da kullum, babu gajiyawa, babu ƙorafi ko tozarci irin na wasu mutanen. A gefe kuma ya gama shirinsa na sanya su a makarantu, inda ita ya kaka yi mata rajista da wata makarantar matan aure ta je ka dawo boko zalla, za ta fara zuwa bayan ta haihu. Falmata kuwa yana matuƙar nema mata wata makarantar makafi wanda su a shekara mutane 70 kacal suke ɗauka, yana sa ran za a samu gurbin sanya Falmata. Amma halin yanzu duk su biyun ya ɗauka musu wasu malamai biyu mata, ɗayar tana zuwa da rana kamar ƙarfe 12 bayan ta taso daga makarantar Islamiyyar da take koyarwa. Sai ta zo ta koyar da su karatun addini zuwa ƙarfe 2 rana, wacce take koyar da su bokon kuma za ta iso ƙarfe 4 na yamma, zuwa ƙarfe 6 take tafiya. Ita Falmata komai da baki ake koya mata tana saurara. A halin yanzu tunda ba makarantar su ta makafi aka kai ta ba. Yayin da ita kuma ya kaka ake koya mata har da rubutu, kuma babu laifi ƙwarai suna da saurin fahimta, musamman ma Falmata. Ba a maimaita mata karatu, daga an faɗi ta haddace shi kenan. Gata da baiwar hadda. Ta iya fidda lafaza san ba ta da tsamin baki. Hakan ba ƙaramin faranta wa Dr. Hamza yake ba. Da alama yaran ba za a sha wahalar sauya musu rayuwa ba. Ɓangaren ƙannensa ma ba su da wata matsala, Zainab da Hafsa su ne manya wanda kuma sun girme musu sosai.
Zainab tana da shekara 25, Hafsa tana da shekara 23. Don haka tsakaninsu da siya kaka gaisuwa ce kawai. Bayan haka ko kula sabgar su ba sa yi. Ba su ma cika zaman gidan ba, domin a halin yanzu ma shirye-shiryen bikin Zainab ɗin ake nan da sati 3, inda za ta auri wani babban sojan sama. Ita kuwa Hafsa boko ya yi zafi, domin yanzu ne take matakin ƙarshe a jami'a, ga kuma taya 'yar uwarta shirye-shiryen biki da suke, tunda ba uwa bace da su a kusa. Kusan su biyun su suke da wasu tsare-tsaren su na 'yan mata, sai kuma ƙannen mahaifinsu na su uku mata da suka kuma shige gudanar da sauran lamuran da ya kamata iyayen mata su yi. Da haka daga su sai Rahima da ta zama ƙawarsu, su duka biyun suke gudanar da lamuransu, domin ta biye musu sosai, tana kwasar duk wasu gidadanci da ƙauyancinsu da suke yi samfuri-samfuri, kuma daidai gwargwado tana iyakar yin ta wajen wayar musu da kai a duk lokacin da suka yi wata katobarar. A halin yanzu sun samu kusan watanni 2 kenan a gidan. Kamar kullum, bayan dawowarsa daga aiki da ya wuni yana yi, ya shigo ɓangarensa bayan ya ɓaro ɓangaren baba, inda ya daɗe suna tattaunawa. Mafi yawan muhawarar tasu akan sha'anin auren Zainab ɗin ne. Suna tsare-tsaren yadda komai zai tafi cikin tsari mai kyau, sai kuma a ƙarshe kamar koyaushe idan suka yi zama irin wannan, sai Hamza ya shigo da batun mahaifiyarsu ko da a fakaice ne. A yau ma nema yadda mahaifin nasu ya amince a sanyo ta cikin lamuran bikin Zainab ɗin, kasancewar ta babbar ɗiyar ta mace da a karon farko za a aurar a wannan lokacin fiye da lokutan baya da ya ga ɓacin ran babansu. Inda ya rufe ido ya yi ta faɗa, a ƙarshe ce kar Hamza ya sake ya sako mahaifiyarsu cikin lamuran bikin Zainab, shi ne mahaifinsu, shi da Allah ya dogara. Alhakin aure da 'ya'yansa ba wata can daban wacce ta zaɓi rayuwar kwararo a kan zaman aure ba. Idanunsa tab da hawaye ya baro sashin, yana jin zuciyarsa na ƙara bunƙasa girman laifinta. Kai tsaye ban ɗaki ya shiga ya wanka gami da ɗauro awwalar sallar magariba da ta gabato. Ya saka jallabiyarsa tare da sanya ɗan silifas, ya rufe sashen nasa ya nufi cikin gidan. Hannunsa riƙe da wata ledar da ya biya ya ɗauko a mota mai tambarin Downtown tare da wata baƙar leda a zaune tadda su. Suna sake biya karatunsu da malamarsu ta boko ta yi musu yanzu ta tafi. Rahima na yi musu gyaran 'yan ƙananan kalmomin Turanci da ma'anoninsu da aka fara koya musu bayan sun gama haddace alphabet. Cikin idanun ya kaka ya fara jefa kallonsa lokacin da ya ƙaraso cikin falon. Da sauri Rahima ta miƙe gami da karɓar ledar hannunsa. Suna masu haɗa baki su ukun wurin ya yi masa barka da zuwa tare da gaishe da shi. Yana daga tsaye yana ɗaura agogon da ya zaro daga aljihun wandon shi, ya sake amsa gaisuwar tasu. Da fatan suna muku karatu yadda kuke ganewa, ya tambaye su yana mai nacewa kallon fuskarta. A tare suka haɗa baki su biyun wurin amsa masa, muna ganewa sosai ya Dakta. To madalla, a ci gaba da dagewa, babu da wata matsala ko, ya tambaye su. Babu matsalar komai yaya, mun gode, daga haka ya fice. Jin an kira sallah. Da zumuɗinsu suka buɗe ledar da ya kawo musu, duk da sun riga sun san abin da yake ciki. Lallai kuwa shawarma ce naɗi biyar, kowacensu ta ɗau ɗaya suna murna, ɗaya ledar kuma agwaluma ce manyan nunannu a cikin ledar. Aiko ya kaka tana ganin agwaluma ta ajiye kunshin shawarma gami da sunkutar ledar agwalumar baki ɗaya. Da sauri ta yunkura ta cikin cikinta wanda zuwa yanzu har ya shige watanni 6. Kicin ta je ta wanko musu ta miƙa wa Rahima, ta ce za ta sanya musu a firij ta ɗan yi sanyi kafin su idar da sa. Bai shigo gidan ba sai bayan sallar isha'i kamar yadda yake ƙa'idarsa. Idan ya shiga masallaci sallar magariba bai fitowa sai ya yi isha'i, muddin ba wani aikin ne mai girma a gaban shi ba. Zama yake ya yi ta karatun Alkur'ani. Rahima ya kaka da Hafsat ya tarar suna zaune ainihin babban falo suna hira tare da kallo.
Wani shirin Larabawa da ake nuna a TV. Hannun kowace yana riƙe da agwaluma tana sha, da murmushi a kan fuskokinsu suka masa sannu da shigowa. Hafsat ta miƙe ta shiga kicin, ta fito hannunta riƙe da babban faranti wanda aka jera kuloli bisa. Mika masa ta ya karɓa tare da mai da ganinsa sashin da ya kaka take zaune. Ki shirya, gobe ne ranar koma aiki asibiti su duba ki. Da safe zan kai ki saboda ina da aikin safe. Sarafarsa ta karɓi zancen ta ce, "Big bro, ka yi tafiyar ka kawai, aikin ni zan kai ta, ko ba Galaxy Hospital ba. Nan ne, amma na fi so na kai ta da kaina saboda akwai wata matsala da muke kan tattaunawa da likitanta. Ki ƙara min Zainab, ku zo sashi na tare, ina son yin magana da ku." Daga haka ya juya yana barin wajen. Ya bar Hafsat nan tsaye da tarin waswasin da take yi akan alaƙar yayansu da wannan 'yar gudun hijirar. Kulawar da ta lura yana ba ta yayi yawa, ya wuce na taimako, me a tsakaninsu? Ta san yayansu kamili ne kuma managarci, ba ta zargin sai aikata wani mummunan abu. Tunaninta ya fi karkata akan wani yanayi da take hangowa akan fuskarsa duk lokacin da ya ga yarinyar da kuma tsantsar kulawar da yake mata. Duk sunan taimako wai, kuma menene, a sannu za ta kai ga fahimtarta. Fatanta Allah ya sa ba abin da take zato ba ne. Cikin sati biyun da suka biyo baya ba shiri ake gadan-gadan shiri ake gadan-gadan na bikin Zainab. Shi kansa Hamza bai zauna ba. Shirye-shirye suke ka'in da na'in, kasantuwar wannan ne biki na farko da za a yi a gidan nasu. 'Yan uwansu na nesa duk sun fara isowa, haka ma wasu ƙawayen Zainab ɗin suka fara sintiri ganin cewa an shigo satin fara bikin. Sam kafa ba ta ɗaukewa a gidan. 'Yan aiki huɗu mata Dr. Hamza ya kawo, amma duk da haka aikin cakuɗe musu yake. Ya kaka da Falmata duk a takura suke, ko falon ba su cika son fitowa ba, suna kunshe cikin ɗaki. Sai fa idan Rahima ta tuno da su ta zo ta ishe su da surutu tare da mitar me yasa ba sa son fitowa cikin jama'a. Yau ya rage saura kwanaki 3 a yi ɗaurin aure, kuma a yau ne za a fara gabatar da shagulgulan biki, inda a yau ɗin ne suke shirin yin Arabs Day. Don haka gidan dankam yake da 'yan mata ƙawayen ita amaryar da yawancinsu daga nesa suke. Sun yi guzurin manyan jakankunansu da suke cike da suturansu zuwa kayan kwalliyarsu da takalma, dukkaninsu gogaggu ne kuma wayayyu kuma 'ya'yan manya irinta. Yawansu ya sa ɗakin ya gaza ɗaukar su, don haka suka rarrabu. Wasunsu suka samu waje a ɗakin Hafsat da Rahima, sauran ukun kuma suka sauka a ɗakin siya kaka. Tashin farko lokacin da suka shiga ɗakin da suka ga kaka, ɗaya daga cikinsu ta tambayi Zainab ɗin da ta rako su ɗakin. Wannan kuma su waye? ‘Yan gudun hijira ne, ta ba su amsa kai tsaye. Ya kaka, ga ƙawaye na, dalla ku ara musu shimfiɗin ku kafin. Tun kafin ta ƙarasa, babbar ƙawarta da tun da suka shigo ɗakin take yatsune kai tana ƙarewa ɗakin kallo ta ce, "Zai me yake nufi? Kada yake ce min akan shimfiɗar da 'yan gudun hijira suka gama birgima za mu kwanta. Kalan mu ɗauki wata cutar ko kuwa kwarkwata ta maƙale mana ko amosani." Wata yar iskar dariya suka kwashe da shi suka yi, "Kai Sofi, baki da kyau kuma fa da gaskiyarki." Ɗan murmushin yaƙi Zainab ta yi, "Kaya ba dai Sofi, baki ga sun waye ba ne? Aikin ga babu alamun ƙazanta har haka tattare da su. Amma bari na samo sabbin bedsheet, idan ya so sai a yi a sauya muku. Sai su su koma falo suna kwanciya kawai. Haka yayi ko?" Ta furta hakan tana mai barin ɗakin cikin sauri domin ta kawo bedsheet ɗin. Har ta yi nisa ta tsinkayi muryar ɗayarsu tana cewa, "Ki zo da abin kashe ƙwayoyin cuta, antibacterial, don a wanke bathroom ɗin nasu sosai da kuma room freshener." Ta amsa da to. Tana ƙara sauri sai kuwa ta ga duk abubuwan da suka lissafa. Su kuma har lokacin suna tsaye a kan ƙafafunsu suna hirarrakinsu tare da latsa-latsan waya.
Nan ta zube kayan a gefe, to wa zai gyara ɗakin, ina mai aiki? Cikin kosawa Zainab ta ce duk ba su nan, sun tafi kasuwa. Dubanta ta mai kan Yakaka da suke zaune daga gefen wardrobe. Sun yi shiru kamar ruwa ya ci su, duk suna jin maganganunsu. Ke Fatima, tashi ki je ki wanke musu bathroom, ke kuma Yakaka ki sauya bedsheet ɗin tare da share musu ɗakin ya fita da kyau, ki fesa turaren nan. Ta mayar da dubanta kan ƙawayenta ta ce mu je ɗaki na kafin su gama aikin, sai ku zo ku shirya. Daga nan suka kama barin ɗakin suna masu ci gaba da dariyayyakinsu. Dan shiru ne ya ratsa ɗakin, kamar haɗin baki kowacensu ta ce, bari ni zan yi aikin Yakaka, ke baki da lafiya. Bari ni na yi duk ayyukan Falmata, ke ki zauna a nan ki jira ni. Nan suka kama musu, ƙarshe a dole Falmata ta sakarwa Yakaka dukkanin ayyukan, ganin har ranta ya fara ɓaci. Bata ɗau lokaci ba ta gama, zuwa ta yi kamun hannun Falmata ta ce, zo mu je mu faɗa musu mun gama, sai mu samu wurin zama ko ta waje ne mu zauna. Sama-sama Zainab ɗin ta amsa musu lokacin da suke sanar da ita sun gyara ɗakin, saboda hayaniyar ƙawayenta ta cika ɗakin. Nan suka kamo da baya tare da kama hanyar barin falon. Kicibis suka yi da Hafsat tare da wata ƙanwar babansu da ta tsiye ta tana mitar ta kira mata Hamza ya zo ya ƙaro musu ma'aikata. Domin aikin ya yi yawa, ya fi ƙarfin 'yan aiki huɗu, ba za su iya ba, ba abin da suke so ba kenan. Wayarta ta ƙi shiga, ga alama a kashe take, watakila yana kan aiki ne ya kashe wayar. Anty Hajiya wayar ta ta sa ba ta shiga, amma ga waɗannan su biyun su ma 'yan gudun hijira ne kawai, a je da su wajen da ake aikin su kama. Kafin a ƙaro wasu, ta furta hakan tana mai nuna mata siya kaka da suke ƙarasowa wajen. Kallon su ta yi sama da ƙasa kafin ta ce to zo mu je. Ku bi ta za ku je wurin aiki, ta furta musu hakan. Tana mai shigewa cikin falon ba tare da ta ko sake waiwayo su ba. Jikinsu ba ƙwari suka bi bayan wacce aka ce su bi ta har zuwa wani faffaɗan fili da yake ta can baya ƙarshen gidan, inda aka kafa babbar rumfa aka kakkafa manyan murhu da tukwane. Gefe guda ga manya-manyan kasko da aka cika shi fal da mai ana suyar dubulan da alkaki. Ga kuma manyan daruna nan an cika su fal da ruwan narkakken siga. Aiki da kace-kace ta ko'ina. Da kallo ya kaga ta ba shaƙan matan su kusan rai shida da suke tsaitsaye a kan aikin. Daga wuya zuwa kunne da hannuwansu sai ƙyallin gwalagwalai suke, yayin da daga sun buɗe baki hasken haƙoran gwal da suka yi ado da su a haƙoransu yake ɗauke ido. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.